Tambayar farko ya ce hadisi ne da aka karɓo daga Muawiya ibn al-Hakam radiyallahu anhu. Muawiya ya ce, ya Rasulullah, inni hadithu ahdin bi jahiliya, ni ina farko farkon shiga musulunci, ina fari shigan karɓar addinin musulunci, shine hadithul ahd bil jahiliya. Wa qad ja'a Allah ta'ala bil islam, gashi Ubangiji ta'ala ya arzuta mu da musulunci. Fa inna minna rijalan ya'tuna al-kuhan, cikin mu a da akwai waɗanda suke zuwa wajen bokaye. Al-kuhan jam'i ne na kahin, kahin mai da'awar sanin gaibi. Qala, sai manzo Allah ce, fala ta'tihim, da gawa farko sake zuwa. Ma'ana haramun ne zuwa wajen boka wanda yake da'awar sanin gaibi. Sai kuma na sake cewa min na rijalun yatasayyaruna, daga cikin mako mutane da suke tamfi. At-tasayyur wato tamfi kenan. Asalan da a lokacin jahiliya suna tamfa tsuntsaye ne. Idan mutum ya tashi yin tafiya da safe sai game da mujiya, to nan babu sa'a. Ko in mutum ya tashi yin tafiya din yana neman sa'a, to da sassafe sai tashi, sai je ƙofar, sai je bishiya ko itace da ke ƙofar gidansa, sai ya karkaɗa ta. Idan ya jijjiga rekanta, idan tsuntsayen suka tashi, in sun bi dama to akwai sa'a kenan, in sun bi hagu to babu sa'a kenan. In sun tarwatse, waɗansu sun yi dama, waɗansu sun yi hagu, to ba za a ce da sa'a ko babu sa'a ba, sai an sake maimaitawa. To shine at-tatayyur a lokacin jahiliya. To amma lafazin at-tatayyur yanzu ma'anarsa ta game da wato at-tatayyur bi mar'iyyin aw masmu', wato mutum ya tanka duk wani abin da ya gani ko duk wani abin da ya ji. Akwai lokacin da abin da mutum ya gani, wani da ya tashi da safe ya game da makaho sai ce da nan babu sa'a. Ko in wani ya tashi da safe ji kukan mujiya, kukan ta kawai sai ce babu sa'a. Ko in ji kukan wani tsuntsu daban sai ce babu sa'a. To wannan shine at-tatayyur. Sai manzo Allah ce, zalika shay'un yajidunahu fi sudurihim, wannan abu ne da kawai zukatan su suke saka musu, amma baya da alaka da rabota ko rashin rabota, baya da alaka da cin nasara ko rashin cin nasara. Fala yasuddannahum, bai kamata wannan ya hana kayan wata buƙatar ka da ka tashi ba. Muawiya ce sun saki ta biki minna rijalun yaqutun, daga cikin mako mutane da suke yin zane a kan kasa, suke rubutu ka kamar masu duba ke. Akwai wanda suke duba a kan kasa su gano maka cewa kasuwancin da kasa gaba akwai nasara ko kuma sai babu, su gano miki cewa auren da zaki akwai sa'a ko babu, wato ya kuto ne kenan. قال في من ذا الله كان نبي من الأنبياء يقول فمن وافق خطه فذاك. Yace cikin annabawan Allah ko wanda ya kasance yana zane a kan kasa, dukkan wanda zanensa ya dace da shi to babu laifi, fa zaka ya zama daidai kenan. Wannan hadisi rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito. To a fahimta ta, abin da yasa mai tambayar ya rubuto wannan hadisin, yana so ya fahimci jumlar ƙarshe. Manzo Allah ce a da can a cikin annabawan da akwai wanda ya kasance yana zane ko yana rubutu. To wannan da za mu fassara shi da duba ba, an gane ko? Dan ba mu san me yake rubutawa ba, domin a matsayinsa na annabi duk abin da zai rubuta domin ya gano wani abu cikin ɓoyayyen al'amura, to yana rubutawa ne da wahayi na Allah. Ina fata an fahimta. Kuma duk abin da ya sani ba mayatarsa da ƙwarewarsa ce ta sa ya gano ba, wahayi ne na Allah ya sa ya sanar da shi dangin al'amura ɓoyayyu wanda suka wuce ko waɗanda za su zo nan gaba. Don haka ba za a kafa hujja da wannan ba ga wani ce yayi zane. Kuma kaddara za ka kafa hujja da wannan hadisin, kana da aiki ƙwarai da gaske. Da wannan za Allah ce fa man wafaqa khattahu fa zaka, duk wanda zanen da zai yau in ya dace da irin na wancan annabin to yayi daidai. To da Allah waye zai rubutu yau ya ce rubutun da yayi daidai yake da na wancan annabi? Yana daga cikin sharaɗi da ake cewa allazi la yaqtabil wuqu'a man wafaqa fa zaka, duk wanda ya dace, in ma har zai dace to ya zama karbabbe. To ya za a yi dace din? Daidai ne da yadda Allah ce in kana lirrahmani waladun fa ana awwal, qul in kana lirrahmani walad, kace inda Allah yana da da fa ana awwalul abid, ni ne farkon wanda zai fara masa bauta. To yana da zabi kenan cewa in yana da akwai, ya nuna kuma zai yi kenan.
Cewa in mutum ya yi rubutun ya dace da mancan annabi, ya nuna za a samu wanda zai iya rubutun da zai dace da wancan annabi, kuma ya ce nabiyyun min al-anbiya, shi wannan annabin waye shi ma tukuna? Baka san kowane annabi ba ne ba, ballantana ka iya zane ko rubutu irin nashi. Saboda haka dai duba haramun, sawa'un duba wanda ya ta hanyar rubutu ko kuma wanda ya ta hanyar tsuntsaye ko wanda ya ta dukkan wata hanya. A madadin duba shine Allah ya shar'anta mana istikhara. Istikhara wanda da wata muke cewa istihara, wato neman zaɓi daga wurin Ubangiji. Ita kuma istikhara shine duk lokacin da za ka yi wani babban al'amari to shine za ka yi istikhara, amma ba kowane al'amari ba, sai al'amarin da alkhairinsa ya ɓoyu, wato ta iya yiwa ya zama alkhairi, ta iya zama ya zama kishi alkhairi. Amma duk abin da alkhairinsa ya bayyana sarari ba buƙatar istikhara, duk abin da sharrinsa ya bayyana sarari ba buƙatar istikhara, duk abin da yake kankanin al'amari ba mai girma ba buƙatar istikhara. Ah, yanzu misali za ka sayi goro sai ka ce sai ka istikhara, za ka sai rake wurin mai rake, za ka sai gyaɗa wurin mai gyaɗa, sai ka ce bari yi istikhara ko da sa'a ko babu. Ƙananan al'amura ne za ka buƙatar istikhara. Haka misali za ka yi kamsu salawat, za ka je umara, za ka je aikin hajji, sai ka ce sai ka istikhara. Ai da abin da Allah ya shar'anta ma ya ce to kana da halin yi, ba buƙatar sai ka istikhara. Haka kuma za ka nisanci barna, za ka nisanci zina, za ka nisanci shan giya, sai ka ce sai ka istikhara. Ai duk wannan sharrin sa ya bayyana. Ana yin istikhara ne kan abin da alherin sa ya koyi, ta iya yiwa abin ya zama alheri, ta iya ya zama kishi alheri. Ka tashi yin aure, kila kai ya zama alheri, kila kuma ya zama kishi haka. Ka tashi za ka shiga wata harka ta kasuwanci, kila ya zama alheri, kila ya zama kishi haka. To wannan ne ake istikhara. To shi kuma za ka yi sallah raka'a biyu, raka'a biyu kacal. Wannan sallah raka'a ta biyu ya halatta ka yi ta a kowane lokaci, ko da lokacin karhancin sallah, kamar da kansu malamai suka bayyana, domin tana cikin zawatul asbab. Ko da lokacin karhancin sallah irin bayan la'asar ko bayan sallar asubahi kafin rana ta hudo, duk ya halatta kai. Idan kai sallar, bayan ka sallame sai ka karanta du'a'ul istikhara inda manzon Allah ya koyar. Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim, anta ta'lam wa la a'lam wa taqdiru wa la aqdir. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري إلى آخر هذا. Tana rubuce, sai ka koya wajen malamin da ya fi kusa da kai daga cikin malaman sunna ya rubuta maka. Idan ma ba za ka iya karanta larabcin ka ba, ya halatta ka faɗa da Hausa. Ya Ubangiji, ina neman zaɓin ka saboda zaɓin ka, ina neman kaddarawarka dan kai ne mai kudura, kai ka sani ni ban sani ba, kai kake da iko ni ba ni da iko, ina roƙonka daga falalarka mai yalwa. Ya Allah, idan ka san wannan abu zai zama min alkhairi, sai ka ambaci sunan abu, aure, kasuwanci, menene, duk abin da bai za a addini na, a ƙarshen al'amari na, ka huwa ce mun hanyar yin sa, ka sauƙaƙe mun shi, ka bani damar yi. In ko zai zama sharri a gare ni, to ka kautar da ni gare shi, ni ma ka kautar da ni daga barin ka, ka canza mun abin da yake mafi alheri duk inda yake. Shine istikhara. Kai za ka yi, shi za ka yi, kowa zai da kansa, ba wani da yake wani istikhara. Amma akwai malaman tsibir da suke dabara, suna wata istikhara da mun sa ce za a ma istikhara, sai a kawo a takarda guda biyu. Takardar farko a rubuta kuma yana nan misal zarratin khairan yara, sai a linke ta kamar laya. Wannan ɗaya kuma kamar ya nan misal zarratin sharran yara, sai a linke kamar laya, sai a ce ka je ka kwanta ka yi matakin kai da safe, sai ka lalata duk wanda hannunka ya fara ɗaukowa sai ka ɗauko. In ka buɗe an ce kamar ya wani misal zarratin khairan yara, to akwai alheri kenan, sai ka. Amma idan ka buɗe da aka ce sharran yara, to akwai sharri kenan, ba za ka yi. To wannan ma duba ce. Kar ka duba cewa Qur'ani ne ka fahimci cewa ba duwa yake, wannan daidai yake da duba. Dan ba manzo Allah ya zama wannan ba, istikhara aka koya maka. Allah ya ganar da mu. Gaskiya ne wai takardun da aka sa hannu za a zartar da shari'ar musulunci a jihar Borno, wai takardun sun ƙone? San kowa yana rubuta abin da yake so. An bai karanta masa kuma hankalin ya kwanta ko? Wallahi ni ban sani ba ko sun sani ko su ƙone ba ko. Malam, mutum ne yana azumi sai bacci ya ɗauke shi, ƙarshe kuma sai ya mafarki.
To me hukuncin azumin sa? Dukkan wanda yake azumi sai mafarkin sa kuma yana saduwa da mace hammani ya fito daga jikinsa, azumin sa na nan. Idan ya farka kawai sai je ya wanka don saboda ibada da zai ci gaba da yi na salloli da sauran, amma azumin sa ba abin da ya shafe shi, yana nan lafiya kalau. Wannan kuma yake cewa yana da kuɗi a wurin su sun kai miliyan 15, amma saboda halin yadda kasuwanci yake ba sa hannunsa gaba ɗaya. Duk ƙarshen shekara idan ya zo lissafi sai ga abin da ke hannunsa kila da su wuce miliyan 2 ko 3 ko wani abu makamancin haka ba, sauran duk suna wurin bashi, mutane da su riga sun kawo masa ba. Ya zai game da zakar wannan? Ka'ida shine idan dukiyarka tana hannun wani a matsayin bashi, to wannan dukiyar ba za ka fitar mata da zakka ba sai ranar da ta dawo. Ko da ta yi shekara 10, za ka fitar da zakkar shekara ɗaya ne kaɗai. Za ka fitar da zakkar abin da ke hannunka ne a wannan lokaci. Ina fata an fahimta. Mukaddara tana da miliyan 15, 10 duk tana bashi, sai miliyan 5 ce a hannu lokacin da ƙarshen shekara ya zo, to za ka fitar da zakkan miliyan 5 ne kaɗai. Wancan miliyan 10 sai ranar da su dawo za ka biya. Ina fatan kun fahimta. Wannan shine hukuncin ka.
Malam, kuma ka ta ke da hada mutane kafin su.
Eh? Ko kasuwanci suke da amma sai kan dawo wurin ka, su wanda suka karɓa suke kasuwanci ba za su fitar da zakka a ciki dan ba kuɗin su ba ne ba, sai an dawo wurin ka tukuna. Wannan kuma yake cewa ana bin sa bashi na miliyan 1, amma kadarorin da ke wajen sa idan da zai tattara su ya sayar, to za su kai miliyan 1 ya biya bashin, amma kuma zai zama bayi da ko kwabo. To a irin wannan ga shi da jarin miliyan 1 ko kadar miliyan 1 kuma ana bashi bashin miliyan 1, ya halatta ya karɓi zakka da gudu kuwa. In ka gane zakka sai na san sauƙi. Kuma yake cewa akwai wani kamfani da suke gudanarwa shi da waɗansu yan uwansu na kasuwanci, to kuma ana fitar da zakkar bai ɗaya. Idan an fitar da zakkar ya halatta karɓi wani abu daga ciki? Ya halatta. Ai kai fakiri ne kai yanzu ba ka da komai ka. Hukuncin uba da yake nuna bambanci tsakanin ƴaƴansa, ko me hukuncin su yaran da ake danne wa haƙƙin su? Haramun ne uba ya daina bambanci tsakanin ƴaƴansa, ko ta wajen kyauta ko ta wajen kowane irin al'amari. Ya kamata ka daidaita su. Ubangiji ta ala ce ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist. Ku zanto masu tsayar da shaida don Allah kuma kuna masu adal. Karkashin wannan aya al-Imam Ibn Kathir ya kawo hadisin Nu'man ibn Bashir wanda Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Nu'man ibn Bashir ke cewa mahaifina ne ya bani wata gagarumar kyauta, sai zan faɗa wa mahaifiyata. Sai mahaifiyata ta ce to ni dai ban yarda ka karɓa ba har sai an je an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dake sun gina sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faɗa mahaifina sai je sa manzon Allah ya faɗa masa cewa ga shi na ba ɗana wani kyauta amma ban ba sauran ba. Sai manzon Allah ce duka ƴaƴanka ka ba su ko shi kaɗai? Yake shi kaɗai na ba. Sai manzon Allah ce inni la ashhadu ala jawr, ba na yin shaida akan zalunci, ka fita bani wuri. Ma'ana haramun ne uba ya ɗauki wani abu na kyauta ya ba babban ɗa ya ƙyale sauran, kowa sai ka ba su guri mai. Haramun ne ka ba ɗanka kyautar gida sauran ko baka ba su ba, kowa sai ka ba su. Haramun ne ka ba ɗanka mota sauran baka ba su ba, kowa sai ka ba su. Amma ka iya cewa ta iya ga wani ɗa babba ga wani ƙarami, wannan ɗan ya girma ya isa aure, wannan jariri ne sabuwar haihuwa, ya za a ce in na ba wancan gida suna ba mu sai cikin gidan da zaka ba wancan ya zauna, sai zan to ba kyauta ka ba shi ba, ka ba shi aro ya zauna, gidan mallakar ka ne. Amma tun da ɗanka ne ya isa aure ya halatta ya zauna gidanka, amma ka ba shi kyauta bai halatta ba, sai in zaka bai kowa da kowa. Kun fahimci wannan da kyau? Haka idan mota ce kake sha'awar ka bashi, to in ka sai masa ka ce ta ce, to kuma jaririn ma sai ka sai masa shi ma wannan ta. In ma jariri ya ce ita ma sai ka sai mata mota, ita ma wannan ta. Tunda ba ran gado ba ne wannan, sana ka ce lil zakar mithlu hadhil unsayin za a yi kyauta ce yanzu da uba da zuwa a daidai ya da za ta yi. In ko ka san a wannan yar jaririya ta bata yi hawa mota ba, wancan ya isa hawa mota, to idan ka sai motar sai ka bar takardun a matsayin naka ne, yanzu ɗanka ne ke hawa ɗaya daga cikin motocinka, shi ma wancan in ya girma ya amma in ka ba wancan kyauta dole sai ka ba wancan. Kun fahimci wannan da kyau? Ka ga wannan akwai kula-kula da dama da muke yi kan wannan. Sai ga manyan ƴaƴa sun samu gida, sun samu motoci, ɗan ƙananan ƴaƴa kuma ba su da komai. Ana nan sai uba ya mutu, ko manyan ƴaƴan kuma a raba gado da su cikin abin da uban ya bari. Sai ga ƴan ƙananan sun tashi ba su da komai. In Ma an gama da suke cikin jahiliya wuri irin wanda aka zuwa gidansu ba a raba gado. Idan uban ya mutu ya sa ce to shi kenan, wai babban ɗa sai ya zama to shi su gaba da business ɗin uban, kuma sauran suna nan. Shi kenan, shi kuma babban ɗa yana da ƴaƴansa, yana da matansa, waɗannan ƴan ƙanana suna nan haka. Babu yanda za a yi ya ƙyale ƴaƴansa don ya taimaka wa kannansa. Ba mai ƙaramin gida ne ba ne zai iya wannan. Da haka ya kamata iyaye su kiyaye wannan. Haramun ne uba ya ɗauki wani gagarumin abu na kyauta ya baiwa ɗaya daga cikin ‘ya'yansa ya ƙyale sauran. Haramun ne, haramun ne, haramun ne. An gayyaci manzo Allah ya zo ka zama shaida, manzo Allah ce ko ma ka bani wuri, inni la ashhadu ala jawr, ba na shaida akan zalunci. Allah ya tsare ni. Wannan kuma yana cewa wai an ce idan mutum bai zakatul fitr ba azumin sa baya karɓuwa. A'a, zakatul fitr zaman ta take daban, kuma azumi na nan zaman sa daban. Manzo Allah dai ya nuna muhimmancin zakatul fitr da cewa wajibi ce. Akwai kuma wasu hadisai daban da suke nuna azumin mutum yana rataye tsakanin sama da ƙasa, ba a karɓan sa sai in yayi zakatul fitr, amma dukkan hadisan bai kai ne, ba su tabbata da manzon Allah ba. Wajibi ne kai zakatul fitr, idan baka yi ba za a kama ka da laifin ka ki zakatul fitr. Wannan baya kawo cutar wajen karɓar azumin ka, azumin ka yana nan lafiya ka kalau. An gane ko? Mutum ne yake azumi sai ya kamu da gudawa ko sai ya yi amai. Dan kayi gudawa ko dan kayi amai, duk azumin ka nan lafiya, ba abin da ya shafe shi. Sai dai dan jikin ka ya rauni, ka ga rashin lafiya, dan ya kamata ka ci abinci don saboda ko ka nemi magani kenan. Idan ya daga baya za ka rama. Amma yin amai kadai baya kare azumi, sai in mutum ne ya jawo amai din shi da kansa, to azumin sa ya kare. Haka yin gudawa baya kare azumi. Wannan ko mai bayani na ƙarshe yana magana ne akan cewa idan yana fadakarwa dangane da yan uwa da suke zuwa wajen karatu, idan an tashi waɗansu sukan tafi a guje, waɗansu ma sukan karya ka'idar wato traffic masu bayar da hannu, ba a tsaye ba an tsaye da kai mutum yake sai ya wuce, kuma hakan kila na iya jawo hadari. Saboda haka da Allah muna roƙon yan uwa wanda suke zuwa wurin karatu su rinka bin ladabin tuƙi, su rinka bin ka'idojin tuƙi. Ubangiji ta Allah ya kare mu daga dukkan haɗura. To za mu ci gaba daga ayar da muka tsaya a jiya, wato za mu tashi kan aya ta 47 cikin wannan sura mai albarka, suratul Fussilat, mai Ubangiji ta Allah yake.